إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 30 ga watan 6, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445, wadda yake shine 12 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2024. Ci gaba da karatunmu a wannan littafi na wato Matnul Ashmawi. Idan ba manta ba, karatunmu da ya gabata mun shiga babi na sharuɗan sallah, wadda inda muka tarar cewa sharuɗan sallah sun kasu kashi biyu: akwai sharuɗan wajibci, akwai sharuɗan inganci. Sharuɗan wajibci su ne ababen da sai sun cika kafin sallah ta wajaba a kan mutum, wadda mun tarar da ababe kusan guda biyar. Na farko shine musulunci, na biyu shine balaga, na uku shine hankali, na huɗu shigar lokaci, na biyar isar da awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya cika wannan sharuɗa guda biyar, to sallah ta wajaba a kan shi, wanda insha Allah ta'ala yau mu tashi a ɓangare na sharuɗan inganci. Malam ya ce wa amma shuruɗu sihhatiha, malam ya ce amma sharuɗa na ingancin sallah da ya ce fasittatu, su shida ne. Ababe guda shida ke sa sallarka ta inganta, kuma rasa ɗaya daga cikinsu shi ke sa sallar mutum ta ɓaci, ba ta inganta ba. Ya ce na farko ɗaharatul hadasi, tsarki na hadasi, wa ɗaharatul khabasi, da tsarki na dauɗa. Tsarki ya kasu kashi biyu. Asali a wurin abin da ya shafi tsarki, malamai suka ce asalin tsarki ya kasu kashi biyu: akwai tsarki na ɓoye, akwai tsarki na bayyane. Tsarki na ɓoye shine tsarkin zuciya, yin imani, kaɗaita Allah, yin niyya, tsarkake zuciya. Duk wannan tsarki ne na ɓoye wanda ba mai iya ganin shi. Akwai tsarki na bayyane. Shi kuma tsarki na bayyane malamai suka ce ya kasu kashi biyu: akwai wanda yake wato ɗahara ce ta hadasi, akwai wanda yake ɗahara ne na khabasi. Shi ɗahara na hadasin shi ma ya kasu kashi biyu: akwai babban hadasi, shine hadasun akbar, akwai ƙaramin hadasi, shine hadasun asgar. To wa'innan dukkaninsu su ake nufi a nan wuri. Idan muka ɗauki ɗahara ta farko, muka ce ɗaharatul hadath, tsarki na hadasi, ana buƙatar sai mutum ya samu tsarkaka. Idan ya yi fitsari sai ya tsarkaka, ɗaharatul hadas ne. Idan ya yi bayan gari sai ya yi tsarki. Idan wato duk wannan ɗaharatul hadas ne.
Ɗaharatul hadas ɗin ma kuma asgar. Idan mutum baya alwala, alwalarsa ta karye, sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi bacci, sai ya yi alwala. Wannan duk yana cikin ɗaharatul hadas, hadasun asgar. Akwai hadasun akbar. Idan janaba ta kama mutum, wannan sai ya yi wanka, shi hadasun akbar ne. Idan jini ya ɗauke wa mace, sai ta yi wanka, wannan hadasun akbar ne. Wannan to hadasin duka sai an samu tsarkinsa. Mutum in ya yi fitsari sai ya yi tsarki, in ya yi bayan gari sai ya yi tsarki, in ya yi bacci sai ya sake alwala. Kaga sai mutum ya yi alwala ya cika tsarki gaba ɗaya, shi ne sallarsa za ta inganta. Domin idan mutum ya yi sallah babu tsarki, wannan bayi da sallah. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala baya karɓan sallar ɗayanku idan hadasi ya kama shi har sai ya yi alwala. Wanda ya fitsari, Allah ba zai karɓi sallarsa ba sai ya yi tsarki ya yi alwala. Wanda ya bayan gari, Allah ba zai karɓi sallarsa ba sai ya yi tsarki ya yi alwala. Wanda mazi ya fito masa ko mani ko wadiyi ko makamancinsu, Allah ba zai karɓi sallarsa ba sai ya yi tsarki ya alwala. Wanda ya tusa, Allah ba zai karɓi sallarsa ba sai ya yi alwala. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Yace Allah bai karɓar sallar kowa in yayi hadasi sai yayi alwala. Amma akwai masu lalura da aka yi istisna'in su, masu lalura ta yoyon fitsari, da masu lalura ta yoyon iska, da masu lalura ta jinin istihaba. Wannan duk ana karɓar sallar su ko da najasar tana fita. Mai jinin istihaba, jini ne ya zo mata ba zai ɗauke ma, kowane lokaci yana zuba. In lokacin sallah yayi, ba jinin haila ba ne, za ta yi sallah, za ta je ta yi tsarki, sai ta yi ƙunzugu, sai ta yi alwala, ko da jinin na zuba za ta yi sallah da haka. Haka mutumin da ke yoyon fitsari, fitsari na ɗiga duk sakan 2, 3, fitsari sai ya ɗiga a jikinsa. Akwai masu wannan ciwo. Idan mutum na da wannan lalura, idan ya tashi, idan lokacin sallah ya yi, sai ya je ya yi tsarki, sai ya yi ƙunzugu shi ma, ya tare mafitsarar, ya sa wata tsumma yadda idan fitsarin ya fito ma sai ya tsaya a nan, shi ma sai ya alwala. In yi alwala, ko da fitsarin ya ci gaba da ɗiga, sallarsa tana nan saboda wannan lalura. Haka mutumin da ke da yoyo na iska, wanda ke da lalura na fitan iska, ba da za a yi minti 1 ko sakan 20 sai iska ta fito masa, cuta ce. Idan mutum ya da wannan lalurar, idan lokacin sallah ya sai je ya sake ya yi alwala. In yi alwala sai ya tafi sallah, ko iskar tana fita haka zai yi sallarsa. Amma banda wayannan masu lalurar, dole ne mutum sai ya kiyaye ya yi alwala sannan Allah ya karɓi sallarsa. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda, har sai yayi alwala. Saboda haka wannan shine daharatul hadas. Na biyu, daharatul khabas. Shi kuma dahara na khabasi, wato ko kuma shi wannan daharatul hadas, akwai babban hadasi, hadasun akbar, akwai ƙaramin hadasi, hadasun asgar. Dukkaninsu wa'annan, shi hadasun asgar shi yana wajabta mutum alwala ne, shi kuma hadasun akbar yana wajabta mutum wanka ne, shi ya ma wuce alwala. Amma shi daharatul khabas, shi kuma wannan ba najasa ce ta fito a jikinka ba, a najasa ce ta taɓa ka. Bambancin daharatul hadas da daharatul khabas. Daharatul hadas wani abu ne zai fito daga jikin mutum, shikenan to hadasi ya kama shi, wannan sai ya kawar, ya yi alwala. Shi kuma taharatul khabas, shi kuma wata najasa ne za ta taɓa ka, ta taɓa sitiranka, ko ta taɓa jikinka, ko ta taɓa mahallin da za ka yi sallah. Wannan shi ake ce ma taharatul khabas. Shi kuma sai an wanke, shi kuma sai an wanke. Idan najasa ta taɓa jikin mutum sai ya wanke. Mai alar ya ce idza ta'ayyanatin najasatu ghasala mahalluha. Yace idan najasa ta bayyana ta taba jikin mutum, ko ta taba sitirarsa, ko ta taba mahallin da zai yi sallah, ghasala mahallaha, sai ya wanke inda najasar take. Fa in iltabasat, idan najasar ta watsu, Ghasala thawba kulla, sai ya wanke tufafi gaba ɗaya. Shikenan, kaga mai Ahalar ya fayyace bayani. Shine to wannan shi daharatul khabas ya shafi ababe guda uku: ya shafi jikinka, ya shafi sitiranka, ya shafi mahallin da za ka yi sallah. Sitira jikinka sai ka tsarkake shi. Idan najasa ta taɓa jikinka, wannan ka'ida ne sai ka wanke, sai ka wanke. Idan najasa ta taɓa jiki, wato sitirarka, ka'ida ce sai ka wanke. Idan najasa ta taɓa mahallin da za ka yi sallah, shi ma sai ka wanke. Amma kowanne yana da wato yadda ake gudanar da shi. Na farko, idan najasa jiki ta taɓa, wannan wanke ta ake. Idan najasa sitira ta taɓa, nan ma wankewa ake. Idan najasa jiki ta taɓa amma ba a san iya ina ta tsaya ba, duk jiki za a wanke. Idan najasa ta taɓa sitira, ba a san iya ina ta tsaya ba, wannan sitira duka za a wanke. Amma idan wani abu ya taɓa ka, kana shakkan najasa ne ko ba najasa ba, wannan ko babu komai a kanka. Amma idan najasa ce tabbas kake shakkan ta taɓa ka ko ba ta taɓa ka ba, nan kuma sai ka yayyafa ruwa, saboda kana shakkan najasa ta taɓa ka ko ba ta taɓa ka ba. Amma idan najasa ce kake wato wani abu ya taɓa ka, shi kuma ba kwata-kwata baka san najasa ce ko ba najasa ba, shi ba maganar ma ka yayyafa ruwan, babu komai. To idan najasa ta taɓa mahalli inda za ka yi sallah, shi kuma malamai sun ba shi hukunci daban-daban. Idan najasar da ta taɓa wani mahallin da za ka yi sallah, ya danganci wani irin mahalli ne. Idan mahallin da za ka yi sallah busasshen mahalli ne, baya tsotse najasa, ko kuma sakakken mahalli ne wanda yake tsotse najasa, malamai suka ce akwai hukunce-hukunce guda uku zuwa huɗu. Na farko, idan busasshiyar najasa ta sauka a mahallin da za ka yi sallah, ɗauke ta ake, kamar busasshen kashi, sai a ɗauke shi kenan, wannan ba sai an wanke ba. Da an ɗauke shi, inda an tabbata an ɗauke shi duka, shi kenan mutum zai sallah a mahalli. Na biyu, idan najasar da ta taɓa ka ba busasshiya ba ce, tana da damshi kamar kashi, ya yi maka kashi a inda za ka yi sallah, to idan wurin busasshen wuri ne, sai ka cire najasar, sai a goge wannan wurin da ruwa, shikenan ya wadatar. Kamar yanzu tile da ake gani baya tsotse najasa, saboda haka shi wannan idan najasa ta sauka a wurin, sai a ɗebe najasar, inda ya rage sai a sa ruwa a wanke, a sa tsumma a ɗebe wannan damshin ruwan, in ya tsotse shi kenan. Amma idan ya kasance mahallin da za ka yi sallah yana tsotse najasa, idan kashi ya sauka wurin, mai yiwa ya ɗauki kashin sannan ya ɗauki damshin kashin. To idan iya kashin ne kaɗai, malamai suka ce abin da za a yi shine a kwashe kashin. Na farko, idan aka kwashe kashin, a ƙarƙashinsa akwai damshi, sai a zuba ruwa a wurin. Idan aka yi kashi aka kwashe kashin, a inda aka kwashe shi babu damshi, babu damshin kashin, shikenan wannan ya wadatar. Kwashe wanda aka yi kawai ya wadatar. Idan aka samu damshi ya ratsa, wannan sai an zuba masa ruwa. Kamar najasa ce ta ruwa, misali fitsari, in ya zuba a ƙasa ta tsotse wannan ruwan, ta tsotse fitsarin, dole sai an zuba mata ruwa mai tsarki ta tsotse shi. Wa dalili kuwa kan wannan, wani balarabin ƙauye ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo sallallahu alaihi wasallam na zaune a masallacin, ya zo shi ma sai ya zauna yana jin darasi. Daga baya sai fitsari ya faɗa masa, sai ya tashi, sai ya koma gefe a cikin masallacin kawai, sai ya tube ya tsuguna ya kama fitsari. Sahabbai suka yi ca za su daka shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku ƙyale shi. Sai da ya gama fitsarin, manzon Allah ya ce ku je ku kawo daro na ruwa ko bokiti na ruwa ko guga ta ruwa. Sai da aka kawo, sai ya ce ku zuba akan fitsarin shi. Masallacin su ba fulo ba ne, rairayi ne. Sai aka zuba akan fitsarin, shikenan wannan ya wadatar. Hikima akan haka, da ya fara fitsarin, manzon Allah da an je za a hana shi, yana cikin fitsarin, fitsari ba zai yanke ba, sai nemi zai gudu. Ya fitsarin zai sai ta watsuwa masallaci, sai ya bata ko'ina. Manzon Allah ya ce a bari najasar ta tsaya a wuri guda. Da ta tsaya a wuri guda, don Allah ta'ala ya nuna mana ya za a yi hukunci, sai aka annabi ya ce a ɗebo ruwa a zo a zuba. Sai aka zuba.
Allah ta'ala ya aiko wannan balarabin ne don a samu hukunci ƙarƙashinsa mai yiwa. A dalilin aikin da zai yi a samu wani hukunci ya fito ma al'umma. Da wannan idan mahalli ne sai a tsarkake shi. Wannan shine ɗaharatul khabas. To ɗaharatul khabas yana iya zuwa wato da sura guda uku. Akwai wanda yake dole wanke shi za a yi, kamar fitsari da bayan gari. Akwai wanda yake kuma yayyafa masa ruwa za a yi, shine kamar misali fitsarin yaro. Ya zo a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna ma aksul min bawlil unsa wa addahu min bawlil zakar. Yaron da bai kai shekara 2 ba, bai fara wato jingina da cin abinci ba, nono yake sha. Idan ya yi fitsari, fitsarin sa yayyafa ruwa kawai ake, ba sai wanke ba. Babu da kaga kenan a cikin ɗaharatul khabas akwai wanda yake shi yayyafa masa ruwa za a yi. Sannan a cikin ɗaharatul khabas akwai abin da goge shi ake yi, kamar abin da ya shafi wato takalmi. Idan mutum ya sanya takalminsa, in zai sallah da takalmi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutum ya duba takalmin shi, idan ya ga wani abin ƙazanta ko najasa ya goge shi. Wannan kuma goge takalmin yana wadatarwa. Amma a yanzu takalman mu na yanzu sun sha bamban da irin takalma na da. Takalma na da yawanci flat suke da shi. Takalma na yanzu mafi yawa zane suke da shi a ƙarƙashin su, suna da zane. Idan mutum ya taka kashi, kashin yakan shiga tsakanin wannan layukan sai ya makale. Ko mutum ya goge takalmin ba zai fita ba gaba ɗaya. Shi ba malamai suka ce sai mutum ya cire, ya kankare duk inda abin ya shiga. Wannan ƙa'ida ne, sai an cire shi, an goga takalmin da ƙasa, shi kenan ya tsarkaka. Ko mutum ya sa ruwa ya wanke, magana ta ƙare. Idan mutum ya haka, wannan shine ɗaharatul hadas wa ɗaharatul khabas. Da zaran an yi wannan, an samu tsarki, an samu abu na biyu, ai an samu abu na farko kai, ɗaharatul hadas wa ɗaharatul khabas. Na biyu malam ya ce istiqbalul qibla, fuskantar alƙibla. Idan mutum zai yi sallah dole sai ya fuskanci alƙibla. Asali da ana fuskantar Baitul Maqdis, shine ɗakin wato masallacin Qudus. Daga baya sai aka canza aka dawo fuskantar ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son fuskantar Ka'aba, a lokacin kuma ana fuskantar Baitul Maqdis. Allah ta'ala ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Allah ta'ala da ƙarshe ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Allah ya ce duk inda kuke ku fiskantar da fiskan ku nahiyar Ka'aba. Fiskantar Ka'aba tana da asali wadda daga lokacin da aka juya daga Masjidil Aqsa aka ce a fuskanci Ka'aba, daga lokacin ya zama alƙibla ta musulmai shine fuskantar Ka'aba. Kenan fuskantar Ka'aba ake so, ba fuskantar gabar kaɗai ba. Idan kana fuskantar gabar a nan, wani kuma a ƙasar su yamma yake fuskanta, wani a ƙasar su kudu suke fuskanta, wani a ƙasar su arewa suke fuskanta. Kenan kai Ka'aba ake so ka fuskanta. Saboda haka lokacin da ka je wurin da ba gabar za ka kalla ba, ba zai yi ka kalli gabar a wurin ba, sai dai ka kalli inda Ka'aba take. Fuskantar Ka'aba tana da hukunce-hukunce guda uku. Hukunci na farko shine wanda ke kusa da Ka'aba ya fuskance ta setinta, setin Ka'aba. Wanda ya je Makka ya zo yana masallacin harami, ga shiga Ka'aba, in ya fuskanci gefen ta yi sallah bai da sallah. Saboda Allah ta'ala ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskanci ɗakin Ka'aba. Malai sai suka ba da fuskantar ɗakin Ka'aba ya fuskanci uku. Wanda ke jikin Ka'aba dole ya fuskanci setin ɗakin Ka'aba. Wanda ke waje amma yana iya kirdadon setin ɗakin Ka'aba, shi kuma dole ya kirdadi setin Ka'aba. Wanda yake wasu garuruwa ba zai iya kirdadon ɗakin Ka'aba ba, wannan kuma nahiyar kaɗai zai fuskanta. Yanzu mu a nan nahiyar mu ita ce ina? Gabar. Kawai gabar za ka fuskanta. In dai ka juya ka fuskanci gabar, ba kudu ka fuskanta ba, ba arewa ka fuskanta ba, shikenan ka fuskanci gabar. Wannan ba dole sai ka ɗauki seti ba. Muna ganin wasu masallatai idan aka tashi gina su sai a karkata masallaci, sai kaga gidan liman ɗin a karkace yake, ya ɗan karkace haka, sai a ce ma ai ta nan Ka'aba take. Wa ya sa ka wannan wahala? Kai nahiyar Ka'aba za ka fuskanta, gabar kawai za ka kalla.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina, sahabbai suka yi masa tambaya ina ne alƙibla, suna neman ina ne setin alƙibla daga Madina. Daga Madina ina ake kallo a fuskanci alƙibla? Eh? Daga Madina kudu? Ah? Madina tana arewacin Makka ko? Sai a fuskanci na. Idan aka ce kudu za a fuskanta, sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ne alƙiblar. Su san kudu ake fuskanta, amma tunaninsu a gaya musu ina ne setin da za su fuskanta. Manzon Allah sai wanke musu wannan tunanin, sai ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Annabi ya ce faɗin gabar da yamma duk alƙibla ne. Faɗin gabar da yamma. Mu kuma nan ba za mu ce faɗin gabar da yamma duka alƙibla ba, sai mu kuma sai a ce faɗin kudu da arewa. Ko? Tun da gabar ɗin faɗin kudu da arewa ne. Wanda ya fuskanci gabar santa ya fuskanci alƙibla, wanda ya ɗan karkace kaɗan ya fuskanci alƙibla. Matuƙar idan ba ce mutum ya kalli kudu ba, ba ce ya kalli arewa ba, malamai suka ce ya fuskanci alƙibla. Idan mutum ya tsaya ya nahiyar gabar, sai aka ga ya karkace inda ya kalla gabar ne maso kudu, suka ce ya fuskanci alƙibla tun da gabar aka ce. Gabar ne maso arewa, suka ce ya fuskanci alƙibla tun da gabar aka ce. Ai bai zamo arewan ba, bai zamo kudun ba, saboda haka yana nan a alƙibla. Kenan fuskantar alƙibla nahiyar kai za a fuskanta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin ana fuskantar Baitul Maqdis da daddare irin sallar isha, dab da isha haka, sai aka sako da ayoyi akan a fuskanci Ka'aba. Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo sallar isha sai ya fuskanci Ka'aba. Akwai wani sahabi yana tare da shi, mutumin Quba ne, yana Quba, kuma a da wani ƙauye ne a gefen Madina. Shikenan, amma yanzu Quba ta shigo garin Madina. Shikenan mutumin nan sai koma gida akan zai sanar da mutanen garin su cewa an canza alƙibla. Da ya koma gida tarar da mutane sun shiga, ya kwanta sai da asuba. Da asuba kan ya fito mutane har sun shiga sallah, har an yi raka'a ɗaya ta waccar alƙibla ta Baitul Maqdis. Da ya taho masallaci ya zo ya ce lallai an saukar mu Annabi sallallahu alaihi wasallama aya ta Alƙur'ani jiya, an ce fuskanci Baitul, ya fuskanci Masjidul Haram, saboda haka ku juya ku fuskanci Masjidul Haram. Sahabban suna sallah da limaminsu, haka suka yi juyawa na 360, suka juya duka suka koma fuskantan Ka'aba, suka bar fuskantan Baitul Maqdis. Sun yi raka'a ɗaya ta Baitul Maqdis, suka yi raka'a ɗaya ta ina? Ta Ka'aba. Shine masallacin da ake ce masa Masjidul Qiblataini. Yanzu yana nan a Madina, yana nan a Quba. Idan ka zo masallacin, gidan liman biyu zaka tarar, ga gidan liman ɗaya nan, ga ɗaya can. Gidan liman biyu har yanzu ɗayan yana nan, an bar shi a matsayin tarihi, amma ba a fuskantar wurin a yi sallah. Iya alƙibla ta yanzu ake fuskanta a yi sallah. Saboda haka idan mutum ya canza ya fuskanci wata alƙibla da gangan, ya je ya yi sallah bai fuskanci alƙibla ba, wannan kai tsaye bayi da sallah. Amma idan mutum ya ruɗe, ya rasa ina ne alƙibla, bai san alƙibla ba, ya rasa ina ne alƙibla, me zai yi? Shi ne sai kirdadi alƙibla. Idan mutum ya ruɗe, wani lokaci mutum yana iya ruɗewa sai ya rasa ina ne gabar, ina ne yamma. Idan ya ruɗe kamar wanda ya tafiya, ya yi tafiya ya je garin da ba nashi ba, sai ya ruɗe, sai ya rasa ina ne alƙibla. A nan abin da mutum zai shine tambayi wa mutane mazauna wuri. Idan mutum a jeji yake ya rasa ina ne alƙibla, nan kuma sai ya kirdada ina ne ya fi ganin nan ne alƙibla, sai ya kirdadi inda ya fi ganin nan ne alƙibla, sai ya sallarsa. Idan ya yi sallarsa gari ya waye sai ya ga ba nan ne alƙibla ba, ya zai yi? A suka ce in lokacin sallah ya wuce ba maganar rama sallah. Amma idan lokacin sallah bai wuce ba sai ya gane inda ya bi ya yi sallah ba nan ne alƙibla ba, wannan kai tsaye sai ya sake sallah idan ana cikin lokaci. Idan lokaci ya riga ya wuce ba ruwan shi da sakewa, sallarsa ta yi. To a yanzu akwai na'ura da ke nuna alƙibla, za a iya aiki da ita idan mutum ya ruɗe ko yaya? Mun za akwai na'ura yanzu wacce take nuna mutum alƙibla inda yake, za ta nuna maka alƙibla.
Dogaro da na'ura kadai, malamai suka ce ba za a yi ba, saboda ita ma tana iya lalacewa. Yadda kai ka shiga ruɗu, ita ma za ta iya shiga ruɗu. In ka ce da ita kadai za ka dogara, wata ran sai ta nuna maka nahiyar da ba alƙibla ba. Mai yiwuwa ita ma in ta samu matsala sai ta fara canzawa, sai ta nuna maka inda ba daidai ba. Kawai malamai suka ce abin da ya fi shine ka dogara da asalin alamu da ake gane alƙibla da su. Misali, ana iya gane alƙibla ta hanyar fitowar rana da faɗuwanta, ana iya gane alƙibla ta hanyar hudowar wata da makamantansu, ana iya gane alƙibla ta hanyar taurari. Duk wannan alamu ne ana iya ganewa. Ana iya gane alƙibla ta ginin masallatai da makamantansu. Duk wannan hanyoyi ne da ake gane alƙibla. Idan mutum ya rasa wannan ne sai ya amfani da wancan idan ya rasa wa'annan. Amma in dai akwai su, mutum ba zai yi amfani da wancan ta na na'urar ba, saboda la'alla za ta iya rikicewa ita ma wani lokaci. Sannan daga cikin sharuɗa shine wasaturul aura, shine sitirci al'aura. A sitirci al'aura, kada mutum ya bar tsiraicinsa a waje. Akwai wasu ababe guda huɗu su idan mutum ya shiga sallah daga yayi kabbaran harama ba a so ya rabu da su har ya ƙare sallah. Idan ya rabu da ɗaya daga cikinsu, to sallah ta ɓaci. Abubuwa guda huɗu. Na farko, tsarki da alwala. Idan mutum ya fara sallah sai alwalarsa ta karye, sallah ta ɓaci. Na biyu, malamai suka ce shine niyya. Idan mutum ya shiga sallah da niyyar sallah, ya yi niyyar sallah, yana cikin sallah sai ya fasa niyyar, sallah ta ɓaci, saboda ya warware niyyar, sai niyyar ta tafi daga farkon sallah har ƙarshen sallah. Na uku suka ce fuskantar alƙibla. Idan mutum ya juya ma alƙibla baya, sallah nan ma ta ɓaci, saboda ya fita daga fuskantar alƙibla daga farkon sallah har ƙarshenta, ana son kana fuskantar alƙibla. Na huɗu suka ce sitirci al'aura. Idan mutum yana cikin sallah sai ya cire sutura, sai ya sake sanya wata sutura, tsiraicin sai ya bayyana a waje, sallah ta ɓaci. Da zarar tsiraicin mutum ya bayyana a waje, sallah ta ɓaci. To sitirci al'aura, al'aura kashi biyu ne. Malamai sun ce akwai auratun mukhaffafa, akwai auratun mughallaza. Akwai al'aura wacce take sauka-sauka, wacce ita in ta bayyana sallar mutum ba ta ɓaci. Shine suka kawo al'auran namiji shine daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa, wannan shine al'auran namiji. Al'aurar mace suka ce dukkanin mace al'aura ce banda fiska da tafukan hannaye, su wannan ba al'aura ba ce. To a namiji misali, idan aka ce cinyarsa ta bayyana, wannan ya bayyana tsiraici, amma tsiraici ne mukhaffaf. Suka ce wannan sallarsa ba za ce sallah ta ɓaci ba. Ina fata mun gane. Tsiraici ne mukhaffaf, suka ce wannan sallah ba ta ɓaci ba. Idan mutum ya zobe sai aka ga jikin gadon bayansa ta kusa da duwawunsa, suka ce wannan al'aura ce mukhaffafa, don wannan ya bayyana sallah ba ta ɓaci ba. Amma suka ce da a ce duburar mutum za ta bayyana, suka ce al'aura ce mughallaza, duwawunsa duka ya bayyana a waje, al'aura ce mughallaza, sallah ta ɓaci. Marainansa ko al'aurarsa, zakarinsa ya bayyana, wannan kai tsaye sallah ta ɓaci saboda al'aura ce mughallaza. Suka ce mace kuma dukkanta al'aura ce, amma suka ce ita ma akwai al'aura mukhaffafa, al'aurar da in ta bayyana a jikinta sallah ba ta ɓaci ba. Misali kamar tafin hannun, kamar hannunta haka ya bayyana, ba tafin hannun ba, wannan ƙashin hannunta ya bayyana tana sallah, sallanta bai ɓaci ba. Ko ƙashin ƙwabrinta ya bayyana, suka ce sallah ba ta ɓaci ba, saboda wannan yana cikin al'aura ce mukhaffafa. Suka ce ko wuyanta ya bayyana, suka ce wannan ma al'aura ce mukhaffafa. Suka ce amma da za a zo daga cibiyar mace a ga cibiyarta ya bayyana, suka ce wannan al'aura ce mughallaza a wurin mace. Ita daga cibiya ya zo har cinyoyi, wannan al'aura ce mughallaza. Da zaran wannan ya bayyana, nan kuma sallah ya ɓaci idan ana cikin sallah. Saboda haka sitirci al'aura ya zama dole daga farkon sallah har ƙarshenta. Al'auran mutum a sitirce, ba a yadda mutum ya bar wani abu ya bayyana nashi ba. Saboda haka idan mutum ya sitirci al'aurarsa, to don sallarsa sai ta inganta. Amma idan ya sitirci al'aura, sallah ba za ta inganta ba, sallah za ta iya ɓaci. Wani lokaci Za ka ga a wurin suturci al'aura ana samun matsaloli. Malamai suka ce shine bayyanan al'aura da za a iya gane wannan tsiraici ne da gaske. Wani wandonsa zai iya hujewa ko ɗinki ya kunce ko makamancin haka. Irin wannan idan al'aura tana bayyana, ana ganin al'aurar mutum, wannan idan mutum ya bar shi haka sallarsa tana iya baci. Amma don ƙaramin huji ko ƙaramin rami ko makamancinsa, suka ce wannan ba zai ɓata wasu mutum sallah ba, saboda shi kaɗai baya nuna asalin al'aurar mutum. Saboda haka dole sai mutum ya kiyaye lokacin da suturarsa ta samu matsala, mutum sai ya gyara. Amma abu mamaki, za ka ga wasu gayu wandon ma sake shi suke, sake wannan ake, dukkan duwawun a waje. Tun zai zo sallah kan duwawun a waje, ramin duwawun a waje, shi kenan ya zo ya sallarsa da haka. Shin wannan yana cikin al'aura ce mughallaza ko yana cikin al'aura mukhaffafa? Malamai suka ce farkon duwawun mutum yana cikin al'aura ce mukhaffafa, amma idan aka ga duwawunsa gaba ɗaya fita waje, ko marinansa ko azzakarinsa, suka ce ko kuma gashin marasa duk ya bayyana, suka ce wani yana cikin al'aura mughallaza, kai tsaye sallar mutum tana iya ɓaci. Sai mutum ya kiyaye, duk mutumin da zai yi sallah sai ya sitirci al'aurarsa gaba ɗaya. Shi yasa ko yaro ƙarami sai a koya masa sanya sitira da fuskantar alƙibla da komi na sallah tun yana ƙarami lokacin da ake koya masa sallah. Idan ka zo sallah da yaro, kai ka fuskanci algabar, shi ya fuskanci kudu ko arewa zai sallarsa, sai a bar shi a dawo da shi a fuskantar da shi alƙibla. Haka za a yi masa, ana yi masa har ya gane ga wurin da ake fuskanta, ba a fuskantar wani wuri in ba nan ba. Idan ya tawo da suturar da bata yi ba, a mai da shi a saka masa sutura. Lokacin da zai zo sallah a saba saka masa suturar da za ta rufe tsiraicinsa. Ko da yana tare da gajeren wando yana wasa, in ya tashi sallah sai a ce je ka sa dogon wando, yanzu ya gane. Idan yana wasa ba riga, sai a ce je ka sa riga, yanzu za mu je masallaci a yi sallah. Ya san da cewa idan za a je sallah sai rufe jiki, ya gane wannan tun yana ƙarami, sai ya tashi da wannan ɗabi'a. Haka duk wasu abubuwa da za a yi sai a koya ma yara irin wa'annan. Saboda haka sai mutum ya rufe al'aurarsa. Sannan malam ya ce wa tarkul kalami, da barin zance, mutum ya bar magana idan yana sallah. Idan ana sallah ba a magana, sai dai idan magana ce ta gyaran sallah. Amma magana ta mutane, mutum ya yi magana sa shi ya shi, ko shi da ɗan uwansa, shi da abokinsa, wannan shari'a ba ta yadda ba. A da farkon musulunci ana magana. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan yi sahu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suna hira. Wannan na hirar ɗan uwan shi, manzon Allah kuma yana jan sallah. Amma da ƙarshe sai aka saukar da aya: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ta'ala ya saukar ce ku kiyaye sallolinku, ku kiyaye sallar nan ta tsakiya, sannan ku tsayu ga Allah ta'ala kuna masu shiru. Daga nan sai sahabin ya ce fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalami. Sai aka umurce mu da yin shiru in za mu yi sallah, aka hana mu yin magana a cikin sallah. Daga nan mutum ba yadda ya magana a cikin sallah ba. Idan mutum ya yi magana, kalma ta fito ta magana, sallah tana iya baci. Idan mutum ya yi magana da gangan, ya fidda magana a cikin bayaninsa, a cikin wato sallarsa, kalma ta fito, kai tsaye sallarsa ta baci. Kai hatta kuka, kuka wannan da ake ganin idan mutum ya yi kuka a sallah saboda tsoron Allah, malamai sun kasu kusan kashi uku a wurin kashi huɗu a wurin yin fatawa. Kamar malaman Hanafiya sun ce kukan da mutum ya yi don tsoron Allah a sallah ya yi, amma kukan da ya yi saboda raɗaɗi ko wani jikinsa yana ciwo, to sallah yana bata sallah. Malaman Malikiya cewa suka yi duk wanda ya yi kuka a cikin sallah, kukansa ya fidda sauti, sallarsa ta ɓaci. Su a Malikiya, wanda ya yi kuka kukansa bai fidda sauti ba, to sallarsa tana nan. Su a Malikiya. Shafi'iyya, wanda ya yi kuka kukansa ya fidda harafi guda biyu, sallah ta ɓaci. Amma idan bai fidda harafi ba, shikenan sallah ba ta ɓaci ba. So ko Hanafiya, Hanabila suka ce kuka ya fidda harafi bai fitar ba, in dai kuka da mutum ya sallah, sallarsa ba ta ɓaci ba. To kaga hatta sallar da mutum zai yi, sun ce in ya fidda harafi, kamar malaman Shafi'a, sallah ta ɓaci. Malikiya, in ya fidda sauti, sallah ta ɓaci, sallah ta ɓaci. To ina ga mutum ya yi magana? Ba a magana a sallah, kuskure. Mutum ba zai magana idan yana sallah ba. Duk mutumin da ya tsaya zai yi sallah, yana ganawa ne da ubangijinsa. Yanzu duk wani abu nashi ya kamata ya ajiye shi a gefe, Yanzu ya ci gaba da mu'amala da ubangijin shi ta'ala. Saboda haka babu maganar mutum ya kawo magana ko ya yi surutu ko ya yi magana da wani, sai dai idan gyaran sallah ne ya kama dole, babu yadda za a gyara sai an yi magana. Wannan ya halatta a yi wa liman magana, a yi masa gyara, wannan babu laifi. Amma saɓaninsa wannan shari'a ba ta yarda da shi ba, dole sai mutane su kiyaye wannan. Sannan ya ce wa tarku af'alil kasira, da barin ayyuka masu yawa. Aiki mai yawa aka hana, amma aiki kaɗan a cikin sallah wannan babu laifi. Kamar misali taku ɗaya biyu ka shiga ka cike sahu, wannan babu laifi. Kamar ɗan ƙaramin tafiya ka tare wani abu, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana sallah a Mina, a Mina fili ne, sai ya sanya sitira a gaban shi. Wata akuya sai ta kamo hanya tiryan tiryan za ta zo ta wuce tsakaninsa da sitarar. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tattaki ya tafi, sai da ya je har jikin sitirar, ya haɗa jikinsa da sitirar. Akuyar ba ta samu space ba, sai ta bi ta bayan sitirar ta wuce. Sannan ya ribas ya koma inda yake tsaye, ya je ci gaba da sallarsa a wurin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ya tada sallah, aka yi iqama, ya yi kabbarar harama yana kan mimbari, ya yi karatun Fatiha da sura yana kan mimbari, ya yi ruku'u yana kan mimbari, ya ɗago daga ruku'u yana kan mimbari, sai ya sako ta babbaya, sai ya yi sujjada a ƙasa ta ɗaya da ta biyu, da ya taso ya ƙara komawa kan mimbari ya ci gaba da sallarsa. Idan ya ɗago daga ruku'u sai ya dawo ƙasa. Haka ya yi ta yi sai da ya idar, sai ya ce inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi wa li ta'lamu salati. Annabi ya ce na yi haka ne don ku yi koyi da ni, ku san ku ga yadda nake sallah. Ya hau kan mimbari yana sallah saboda sahabbai su ga yadda yake tsaye, yadda yake ruku'u, yadda yake ɗagowa, duk su gani yana kan mimbari. Sannan wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗaki, ɗakin ƙofa a kulle, sai Aisha tana waje ta zo sai ta tura ta ji ƙofa rufe, sai ta ƙwanƙwasa. Da ta ƙwanƙwasa, manzo sallallahu alaihi wasallam ashe yana sallah, sai yayi tattaki ya taho har inda ƙofar take, ya zo ya cire sakatar ya buɗe, sai ribas ya koma inda yake je ci gaba da sallah. Hadisi ya tabbata manzon Allah ya buɗe ma Aisha ƙofa. Sannan daga cikin ayyuka hadisi ya tabbata manzon Allah yana ɗaukan Umama, ga hadisi a Bukhari. Umama jikarsa ce, ‘yar Zainab ce, Zainab kuma ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ɗauko ta daga gida ya zo ya riƙe ta ya shiga masallaci, ai iqama a gama, idan zai kabbarta sallah sai ya ɗaura ta a wuya, sai ya ɗaura ta a wuya, ya kuma ta riƙe da kanshi, ya karanta Fatiha, ya karanta sura. In ya zo yin ruku'u sai ya ɗago ta, sai ya ciro ta, sai ya ajiye ta a ƙasa, sai ya ruku'unsa. In ya ɗago daga ruku'u duk tana wasa, ya tafi sujjada, ya gama sujjadarsa ta biyu, sai ya ɗago ta, sai ya sake tashi da ita, ya sake ɗaura ta a wuyan shi. Wannan duk ayyuka ne kuma manzon Allah ya yi su a cikin sallah. Abubuwa da dama an yi wa manzon Allah sallama yana sallah sai ishara. Duk wannan sun tabbata Annabi alaihi salatu wassalam yana yin su a cikin sallah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uktulul wato aswadaini fi salati, ya ce ku kashe baƙaƙen mugayen ababe guda biyu a sallah, shine maciji da kunama. Manzo Allah ya ce ku kashe su idan kuna cikin sallah. Kunama ta kusa da kai kashe ta kana sallah, ai shi ma aiki ne. To yin irin waɗannan ayyuka su shari'a ta tabbatar ana iya yin su, amma al-af'alul kathira, ayyuka masu yawa, su ne ba a so mutum ya yawaita, mutum ya yawaita aiki mai yawa. Ba mutum don ya ga abu, ya ga kunama zai iya kashewa, ya ga yaro zai faɗa wani zai iya zuwa ya ɗauke shi, ya ga wani abu, duk irin wannan ƙananan ayyukan mutum zai yi a sallah. Wani mutum ya shigo masallaci, da ya shigo masallaci sai ya samu ana ruku'u, sai ya yi kabbararsa tun a hanya, ya yi ruku'unsa sai ya ci gaba da tafiya har ya zo ya shiga sahu. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya maka albarka, ya ƙara maka ƙoƙari wurin sun jam'i. Manzo Allah ce ba ya ƙara ma sallah ba. Kaga duk wannan tafiya aka yi ta yi, ana ta zirga, ana ta motsi a cikin sallah. Amma aiki mai yawa da mutum zai kama yayi aiki mai yawa, wannan shine ba a so. Aikin da zai sa mutum ya juya wa alƙibla baya, wannan zai ɓata sallah. Aikin da zai yi yawa shi ma zai ɓata sallah. Amma ƙananan ayyuka wannan ba sa ɓata sallah. Manzo Allah ya ce a kashe kunama ana sallah, ya ce a kashe maciji, amma kashe macijin kuma kada ya zamo har ya kai ga mutum ya juya ma alƙibla baya, ko aikin yayi ya mutum ya Mutum ya zo kashe maciji ya ɗauki sanda ya bar duka 20 ko 30, wani irin kisa ne wannan? Ai mutum kenan ba sallah yake ba, ya koma wani aiki. Haka wannan yayi yawa. Amma bugu kaɗan, bugu ɗaya, biyu, shi kenan ka kashe shi, wannan ba zai taɓa sallar mutum ba. Shi kuma game da abin da ya shafi kashe maciji, shi ma sai a kiyaye, don an ce a kashe maciji ba haka fa mutum zai ga maciji kuma ya kashe ba. Ana gazwatu Khandaq, yaƙi na Khandaq, wani mutum yana nan ango ne, sabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi aure bai daɗe ba, sai ya ce manzon Allah bari in je gida, ya nemi izini. Manzon Allah sai ya ce ɗauki takobin ka tafi. Da ya ɗauki takobin sai ya tafi, da ya zo ƙofar gida sai ga matarsa a waje, sai ya ce ke fa me ya faru? Sai ta ce ai maciji ta gani a cikin gida. Sai ya zare takobin sai ya shiga ciki, yana shiga ya ga macijin sai ya sare macijin. Yana sare macijin, marwayacin hadisin ya ce da shi da macijin ba san wanda ya riga mutuwa ba, a take shi ma ya mutu. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce to ku kiyaye, aljanu suna siffantuwa da maciji. Duk wanda ya ga maciji a gidan shi, a mazaunin shi, ya yi masa magiya sau uku, ya haɗa shi da Allah. Ka ce ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ka fita ka bar gidana. Ka gaya masa ɗaya, ka gaya masa sau biyu, ka gaya masa na uku. In bai fita ba, nan ne in ka kashe shi baka yi laifi ba. To hadisin ya zo da ka haɗa shi da Allah sau uku. Sai wasu suka ce sau uku kwana uku ake nufi ko yaya? Za ga maciji a ɗakin ka, ka haɗa shi da Allah kuma ka je ka kwanta. Gobe ka sake haɗa shi da Allah ka je ka kwanta, jibi ka sake haɗa, sai ka yi kwana uku. Ina za ka gan shi bayan kwana uku? Za ka gan shi ba. Haɗa shi da Allah na lokacin za ka haɗa shi. In ka haɗa shi da Allah, ba ina haɗa ka da Allah ka fita, ina haɗa ka, a ba haka ba. Ina haɗa ka da Allah ka fita ka bar mini gidana. Malamai suka ce sai ka ba shi dama ɗan ƙaramin lokaci, kai kar ka bar wuri, sai ka sake haɗa shi da Allah. In ka sake haɗa shi da Allah, nan ma sai ka ɗan ba shi lokaci, sai ka sake haɗa shi da Allah. Idan kai uku ka ba shi lokaci bai motsa ya fita ba, sai ka kashe shi. Kuma duk macijin da ya kasance ka haɗa shi da Allah, in dai macijin yana ɗauke da wata illa, kana da Allah zai fita. Kana haɗa shi da Allah ɗaya, biyu, kan ka ƙare na uku ba zai kama hanya yi waje. Wannan abu ne an sha gwadawa, mun sha gwadawa a gidaje. Idan muka ga macizai, a haɗa maciji da Allah kuma ka ga maciji ya fita. Wanda ka haɗa shi da Allah sau ɗaya, sau biyu bai fita ba, shikenan. To wani lokaci kuma akwai macizan da ake ɗaukowa itatuwa daga gona. An je gona an yi itace, ka kawo, kana buga itace ga maciji. Wannan macijin hukuncinsa macijin gida ne ko macijin jeji? Eh, amma gidanka ka gan shi. Eh, ah, kai matan kan ne ka kawo shi. Ai ba shi ya matan kai ba, shi da ya kawo shi aka yi.
Wannan ga dutsen ga tuwa ma.
Eh, to Allah ya rufa asiri. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai, ina ga nan karatun mai tsaya ko? Na'am. Wallahu ta'ala, wallahu alamu, Allah shine masani. Anan za mu tsaye da karatu min Allah kaddara ya bar mu, sai mu tashi babu fara'idis salati, babu da zai bayani akan farillan sallah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala haɗa mu aladan. Abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam.
Allah maganar sallah, maganar magana akan sallah.
Na'am.
Idan mutum ya yi sujjada yana yin addu'o'i, to in kuma ba za ka iya faɗan addu'o'in da larabci ba fa, za ka iya faɗan su da yaren ku?
To,
In kai kuma ka yi magana.
yin addu'a idan mutum zai yi, malamai, wasu malamai sun ce idan mutum zai yi addu'a da yarensa ba zai yi sallar farilla ba. Sun ce a sallar nafila zai iya yi, amma sallar farilla ba zai yi ba. Abin da ya kamata, abin da mutum zai roƙa ya iya shi da larabci, ai abu ne wanda bai da wahala. Amma da cikin sujjada kam ni ba zan yi fatawar mutum ya yi da Hausa ba. Yawwa. Idan yi Hausa ya shigo da wani abu daban. Na'am. Alaikum salam.
Malam, ni kuma ji hankali nake so a kare kan karatun da aka yi na batun ayyuka cikin sallah, saboda mu mutane ne masu rauni, kar mutum ya ji a kawo wasu hujjoji na ayyuka cikin sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ko mutum ya zo abun da bai taka kara ya karya ba ce zai gudanar da shi a cikin sallah.
Ah, to ƙofa buɗe take ayi, ai kai ba za ka toshe mutane ƙofa ba.
Saboda za ta iya.
Tunda manzon Allah ya kam, ai ba za mu toshe mu ce mutum kar yayi ba, don mutum ya yayi daidai. Amma dai kai ya zama kai mutum shikenan kowace sallah zai yi shi. Yawa, amma dai idan lalura ta kama shi na yin zai yi, ba abin da ya hana.
Lalura ta kama ka da ɗan ka yi gaba, ko yaro ya zai faɗa halaka ka je ka ɗauke shi. Ko misali kamar yadda Aisha ta ruwaito ta ce lokacin ƙofar ɗakinsu na kallon alƙibla ne inda manzon Allah yake kallo yana sallah, sai je buɗe ƙofa. Amma ƙofa tana baya, ka juya ka je ka buɗe ta, ai kaga wannan ba zai yiwu ba. Wannan ba zai yiwu ba. Ka ajiye sitirarka, dabba ta taho ko yaro ya taho zai wuce, sai ka bar shi? Ai dole ne ma wannan kan ka je ka tare. Tunda manzon Allah cewa yi ma wato idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu anin nas fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyamna'a ko falyadfa'a fa in aba falyuqatil fa inna ma huwa shaytan. Annabi ya ce idan zaka yi sallah zuwa ga sitira sai wani ya so ya zo ya gitta, manzo Allah ya ce ka hana shi, da kansa ya umarni. Ya ce idan ya ƙi kuma wato ka yaƙe shi, ce fa inna ma huwa shaytanun. Annabi ya ce duk mai nacewa sai ya wuce gaban mai sallah, lalle wannan shaytani ne. A wata ruwaya annabi alaihi salatu wassalam ya ce fa inna ma'ahu alqarin, ya ce akwai shaytani tare da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Na'am.
Wanda bai samu ya yi sutura ba, iya tsawon kamar nawa ka kauce masa a
Idan mutum bai sanya sitara ba yana sallah, wasu malamai sun ce zira'i 3, bayan zira'i 3 ana iya wucewa. Amma zira'i 3 daga ina ake sa zira'i? Daga kafafunsa ko daga ina? Mafi yawa sun ce za a sa zira'i 3 ne daga inda yake kafa goshinsa yin sujjada, ba da kafafunsa ba. Don da kafafunsa zuwa inda zai sujjada ka ai shi ma kai zira'i kusan 2 ko? Daga baya kuma ka zo ka cire ɗaya kawai shi a daga inda zai kafa goshi ya sujjada. In ka ɗaura zira'i 3, wasu suna ganin idan ka wuce ta gaban shi ba yi laifi ba. Na'am.
Kamar yadda aka yi bayanin inda ya yi ruku'u, ya kabbara ya yi ruku'u ya shiga sallah.
Na'am.
Shi yanzu mutum zai iya yiwuwa daga kaman waje haka, kafin ya hauro baranda misali, sai ya yi ruku'u a wajen ƙofa.
Sai ya shigo masallaci. Ta babba zai shigo masallacin ko ta? Eh, ba zai yi a wajen masallaci ba. Shi ma wancan da aka yi baron gwami a cikin masallaci ruku, saboda haka mun ba za mu ce a wajen masallaci ba. Da shi ma a cikin masallaci manzon Allah ya ce zadakallahu hirsan wala ta'u wala tu'id wala ta'du, to haka ruwayoyin suka zo. Haka ba zai yi daga waje ba. Annabi alaihi salatu wassalam cewa yi idza ataytumus salata fa'atuha wa antum tamshun wala ta'tuha wa antum tas'aun fama adaraktum fasallu wama fatakum fa'atimu. Allah ya ce idan za ku je sallah ku tafi cikin natsuwa. Yau kai sauri don ka zo ka samu raka'ar ka yi gudu ka cire ma kanka natsuwan babu daɗi. Kai tafiyar ka a hankali ka shigo masallaci. In ka shigo masallaci kafin ka zo sahu za a iya dagowa. Wannan za ka yi kabbarar ka ka yi ruku'u yadda kana saitin wuri sai ka tashi ka ƙarasa. Amma mutum ya yi ta sauri har ya zo jikin masallaci, jikin sahu ya yi kabbara, wannan manzon Allah ya hana. Kawai abin da ka riska duka ka samu jam'i. Ko da su a tahiyya ka riski liman ka samu jam'in ka da wannan, ka samu jam'i sai dai baka samu raka'a ba. Saboda haka mutum ba zai yi ruku'unsa tun daga wajen masallaci ba.
Sai kuma tambaya na biyu akan ishara ɗin.
Na'am.
Shin akwai wani nau'i ne wanda shari'a ta amince za a yi?
Kamar ya?
In mutum yana sallah. Wasu za a ga ko za su yi haka, wasu ka ga sun yi tafi haka. Wanne ne shari'a ta?
To ya dai tabbata manzon Allah an yi masa sallama yana sallah, fa ashara bi yadihi, sai ishara da hannunsa, ya daga hannu ya nuna cewa yana sallah. Amma ishara irin namu na yanzu na ayyuka, tun yi ishara ina kwanan nan ayi haka yana can, sai kai sai yana dan ƙara nuna maka can, a wannan ishara kai ta koma wasa. Tun sai ya maka kwatancin komai ka gane da ishara, wannan ya koma wasa, ba irin su ake so ba. Karamar ishara ne da za a yi ta, suka ce isharatul mufhima la ba'sa biha. Isharar da za ka yi guda ɗaya haka a gane, wannan babu laifi. Ma isharar kuma kar ta yi yawa yawa, amma mutum ya zo a ishara, ka je ka, eh, sai mutum ya haka yana sallah, ka same shi duk ba yana cikin sallah, ana ta tambayin sai yana ba da amsa. Wannan isharar ba za a yadda da ita ba. Alaikum salam.
Ana tambaya ne akan najasa na yara da suka ɗan fara magana.
Na'am.
Mafi akasari ko iyaye a gida, mutum ya riga da ya fara sallah ko kuma yaro ya najasa a gida sallah misali. Zai ci yana sallah ya kawar da shi ko sai ya ƙara sallah.
A ba zai yi, sai dai kauce ma najisar shi. Idan aka yi fitsari a wuri kana sallah sai yaro ya fitsari a wuri, kai ba za ka yi sallah kan inda najasar take ba, sai dai ka koma gefe. Yawwa, sai ka koma gefe inda najasar take kam za ka bar ta. Na'am, za a bar ta. Alaikum salam.
Wannan tambaya akan maganar ishara ne.
Na'am.
Misali kamar idan kana sallah, kila wani ya zo yana ma magana, yana kai kana cikin ɗaki, shi na wajen sallah. Za ka iya kamar gyaran murya ka
Malai sun ce irin wannan mutum zai gyara murya na sanar da cewa ina sallah. Yawa, wani ya zo yana ta ƙwalla ma kira ko makamancinsa, ko yana in ka yi gyaran murya don ya gane kana sallah, nan babu laifi. Na'am. Alaikum salam. Eh, an faɗa an ce baƙin kare, mace baliga, da kuma jaki, su suka zo a hadisi. Sun gitta suna ɓata mutum sallah. Duk da an yi maganganu da yawa akan hadisi da akan ma'anar abu. Wannan dai guda uku an ce su idan suka wuce ta gaban mai sallah da bai sa sitara ba, sallarsa tana iya ɓaci a dalilin su. Na'am.
Wannan sai ƙoƙari ne ko jam'i ne ga wanda suke zuwa kamar sallar Juma'a. Mutum bai zo da wuri ba, ko liman yana huɗuba, sai kaga yana kawar da mutane, yana so ya yi sahun gaba.
Wannan annabi ya hana wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan. Taqatta'ur riqab kenan, mutum ya ƙetare mutane ya ce sai ya je wani wuri. Idan mutum ya zo ya zauna a inda yake zaune. Wani mutumi ma da ya zo yana ƙeƙƙeta mutane, annabi alaihi salatu wassalam yana minbari ya ce masa ijlis faqad azait, ya ce zauna ka cutar da mutane. Allah ya ce zauna, ya cutar da mutane, sai manzon Allah ya hana. Ba a so mutum ya zo, idan ka zo masallaci duk inda ka ga sauya tsaya nan za ka zauna. In an tashi za a tsaye da sallah, in akwai wani gurbi aka gyara wanda za ka yi tafiya ka je ka shiga, amma ba a yadda ka yi ta tsallaka mutane za ka ji wuri ba. Saboda haka mutane su kiyaye wannan. Abin da ake so shine mutum ya zo da wuri, musamman irin juma'a. Ranar juma'a shaida ake mutum. Hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama, a kowane masallacin juma'a Allah yakan saukar da mala'iku su tsaya a wurin. Idan wani ya zo sai a ɗauki sunan shi, da ka zo mala'iku sun san sunanka, ba su rubuta ayyukanka ba, sun san sunanka, sai su rubuta wane ya zo, wane ya zo, wane, suna rubutawa. Liman na zuwa ya hawa mimbari sai su riƙe takardun su naɗe, su daina rubuta sunaye. Sai an yi sallah su ma su saurari wannan ambaton Allah da za a yi, huɗubar da za a yi, mala'iku suna sauraro. Sukan ɗauki wannan ababen da mutane ke faɗin, su ma suna sauraron sa, su ji ambaton Allah da ake. So a nan daga nan sai su tafi da wa'annan sunayen ma Allah ta'ala ta ga wanda suka zo masallaci da wuri. Ko mun ji hadisin annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ji a lokaci na farko kamar ya yi sadaka ne da raƙumi, wanda ya zo a lokaci na biyu kamar ya yi sadaka da saniya, wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya yi sadaka da rago mai ƙaho, wanda ya zo a lokaci na huɗu kamar ya yi sadaka da kaza, wanda ya zo a lokaci na biyar kamar ya yi sadaka da ƙwai. Shine dab da fitowar liman. Da zarar liman ya fito kuma mala'iku sai su naɗe takardu, an daina rubuta mutane, baka da wata sadaka a wannan lokacin. Da haka ya kamata mutane su zo da wuri, mutum ya zo da wuri. In kana so ka yi nafila ka zo da wuri. Shi yasa ya zo a hadisin annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya wanka daga gidan shi yana da turare, ya shafa turarensa, ya taho masallaci da wuri, ya zo ya nafilfilin da ya samu ya jira liman ya zo ya saurari huduba, aka yi sallah aka idar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta masa zunuban kwana 10. Zunubin kwana 10 za a yafe maka. Kuma duk wannan abu a cikin awa ɗaya biyu za ka yi shi, cikin awa ɗaya biyu za ka yi shi. Kan liman ya zo ka yi wankan ka, ka to masallaci, ka zo ka yi nafila, ka zauna. Wasu ma ka zo ka samu har suna karanta alkur'ani masallaci, suna jiran liman ya zo. Liman ya zo an kabbarta, da an fara huduba sai su daina saurari hudubar da liman zai yi. Aka yi sallah aka ƙare, annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a gafarta mutum zunubai na kwana 10. Lafazin hadisin ya zo za a gafarta masa daga wannan juma'ar zuwa juma'ar da ta gabata ta baya da ƙarin kwana 3, ya zama kwana nawa? Kwana 10. Shine hadisin ya zo da shi. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وارحمنا بأنك بنا راحم ولا تعذبنا بذنوبنا فأنت علينا قادر. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أحسن ختامنا وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka yi mana rahama. Ya Allah, masu damuwa cikinmu Allah ka yaye musu. Wanda suke neman taimakonka Allah ka taimake su. Masu neman buri Allah ka buɗa musu. Ya Allah, ka yi mana rufin asiri. Ya Allah, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.